Ana fargabar hana Ogan Ɓoye takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Nasarawa. Alhassan Ado Doguwa ya yi murna da ɗan takarar ciyaman ɗin da aka kai ƙaramar hukumarsa. Danja ya yi zama na musamman da gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyun siyasa na jihar Kano. Murmur ya yi kira da a taimakawa Saniyo. Kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na wannan lokaci, inda muka kawo muku labaran da suka shafi ɓangaren siyasa wanda yake faruwa a wannan lokaci. Sai a biyo mu sannu a hankali domin jin shirin dalla-dalla. Masoyan Ogan Ɓoye suna fargaba za a hana shi takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Nasarawa. Yana zuwa ne a daidai lokacin da guguwar zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano take ƙara kaɗawa. Ogan Ɓoye ya fito takarar ciyaman ne ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Sai dai tarnaƙin da Ogan Ɓoye ke samu shine ɗan takarar majalisar tarayya da na majalisar jiha duk sun fito ne daga mazaɓar Ogan Ɓoye, inda wasu daga cikin jigajigan NNPP suke ganin ba zai yiwu a tara gabaki ɗaya muƙaman a mazaɓa guda ɗaya ba, inda wasu suke ganin an fi karkata ga za a bawa jarumin Kannywood Sani Danja ko kuma Usman Musa Technical, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin jigajigan NNPP a ƙaramar hukumar Nasarawa ɗin, inda ra'ayoyika suke bambanta ga wanda za a bawa wannan takara ta ciyaman a ƙaramar hukumar Nasarawa. Kamar yadda ɗan Sarki Kilishi ya lissafo wasu dalilai uku wanda yake ganin su ne za su hana Ogan Ɓoye samun wannan takara.
Dalili na farko shine, wato idan ba ku manta ba, lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya ajiye takarar sanatan Kano ta tsakiya, Ambasada Yusuf Ogan Ɓoye ya nemi wannan takarar Kano ta tsakiya, wadda yanzu Rufa'i Hanga yake kai. A wannan lokacin da ba a ba Ambasada Yusuf Ogan Ɓoye wannan takarar ba, yaransa suka yi ta zage-zage, suna cin mutunci, suna ƙone-ƙone, har ma a lokacin ake tunanin cewa za su bar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta jihar Kano. Wanda daga baya sai da shi kansa Abba da Kwamar suka je suka samu Ogan Ɓoye, suka ba shi haƙuri, suka yi sulhu. Sannan aka dakata, aka ci gaba da tafiya. Abu na biyu, lokacin da aka yi wa Ambasada Yusuf Ogan Ɓoye SA na sport, kuma daga baya ya zo ya wani laifi aka cire shi, ko in ce aka dakatar da shi. Idan ba a manta ba, sai da yaransa suka yi ta cin mutunci, suna zage-zage, suna abin da suka ga dama, har ta kai ga an ɗaure wasu daga cikin yaran Ogan Ɓoye. Har idan ba ku manta ba, Ogan Ɓoye ya fito ya yi wani bidiyo ya ce baya tare da duk wani yaransa da yake cin mutuncin gwamnati. Nan su ma aka zo aka wuce. To abu na biyu, abu na uku kuma, Ogan Ɓoye yana playing wani role a Kwankwasiya, wanda duk wanda yake playing irin wannan role ɗin yana da wahala ya tasiri a jam'iyya. Domin da yawa 'yan Kwankwasiya sun riƙi Ogan Ɓoye a matsayin wani mara kunya, a matsayin wani garkuwa akan abin da ya shafi harkar rashin kunya. Duk wanda ake so a taka, duk wanda ake so a yaga, duk inda ake so a je a samar da wani yanayi irin na rashin kunya, sai ka ji suna Ogan Ɓoye, Ogan Ɓoye. Jiya 'yan Kwankwasiya sun yi ta rubutawa a kafafen sadarwa cewa Ogan Ɓoye ya je Wudil, idan da akwai wani shege da uwa ta haife shi da jini a Gandujiya, ya sa ya je Wudil ya ga yadda Ogan Ɓoye dai da shi. So idan aka ce yau idan ana buƙatar rashin mutunci kai za a nema, to duk wani abin alheri, duk wani abin kirki idan ya taso, kai baka cikin waɗanda za a nema, domin kai an riga an maka position. So babban matsalar guda uku kenan da Ogan Ɓoye ya samu. Idan ka ɗauko wancan takarar sanatar da bayan an mar SA ɗin nan, kamar yaran Ogan Ɓoye suna nuna cewa idan ma babu Ogan Ɓoye fa Kwankwasiya ma ba za ta ci gaba, kamar idan babu Ogan Ɓoye Kwankwasiya ba za ta yi nasara ba, kamar idan babu Ogan Ɓoye Kwankwasiya ta lalace. Madugun ɗariƙar Kwankwasiya baya tare da irin wannan manufar. Duk wanda zai shigo cikin tsarin, in dai ba yana jin cewa idan babu Madugu ba ne ba Kwankwasiya ta lalace, wallahi al'azim ba za su daidaita da Madugu ba.
Wato duk masoyan Ogan Ɓoye To akwai buƙatar su tashi su taya shi da addu'a. Har dai da cewa Madugu kansa yana son Ogan Ɓoye zama ciyaman ɗin Nasarawa Local Government. To amma akwai wani issue gagarumi wanda yake ƙoƙarin daƙile tafiyar Ogan Ɓoye. Wannan issue ɗin shine ɗan majalisar tarayya na Nasarawa Local Government Hassan Hussaini a ward ɗin Ogan Ɓoye yake. Ɗan majalisar jiha na Nasarawa Local Government a nan Kano MB Aliyu daga ward ɗin Ogan Ɓoye ya fito. Saboda haka wannan mutum taran da aka naɗa su fito su tantance kuma su fito da ɗan takarar ciyaman halastacce na jam'iyyar NNPP, suna ganin cewa ba zai yiwu a tare duka mukaman a ward guda ɗaya ba.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada a majalisar tarayya murna ya nuna ga ɗan takarar da aka tura na ciyaman a ƙaramar hukumarsa, inda ya ce an tura mace ne a matsayin ɗan takara, wanda kuma mata ce ga wanda suka nemi takarar ɗan majalisa tare da shi a majalisar tarayya. Mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa a majalisar tarayya, ga dai abin da Alhassan Ado Doguwa yake faɗa.
Na samu labari cewar kwamiti na tantance 'yan takara na jam'iyya mai kayan gwari sun tantance Allah saurara.
Kayan burburi. Da kayan burburi.
Kwamiti na tantance 'yan takara a jam'iyyar gwamnatin jihar Kano sun yi tantance 'yan takararsu wadda za su tsaya takarar shugabannin ƙananan hukumomi. Kuma an mun albishir, domin albishir ne, an sanar da ni cewar sojan kwali da muka kada shi sau huɗu, sojan kwali da muka kada shi sau huɗu ya fito da matarsa za ta yi takarar shugaban karamar hukumar Tudun Wada. A saurara. Saboda haka sakona yau ga mutanen Tudun Wada shine a gaya musu na ce da su kule, kuma idan su sun ansa sun isa su ce cas.
Kan godiya ta tabbata ga Allah da ya halicce mu. Hakikanin gaskiya, a duk inda adalci yake a fito a faɗe shi. Duk ƙarfin mutum, duk irin abin da ya tara a duniya, an ka ɗauka ka bashi zai ji daɗi. Saniyo babu irin asarar da bai yi ba akan harkar takarar mai girma gwamna. Amma yau a jihar Kano irin ƙalubalen da na fuskanta ke fuskanta yanzu. Duk gashi nan ana iba mutane ana taimakon su, shi ba a taimake shi ba. Tun mutumin nan baya iya magana ya fito yanzu ya magana. Dan girman Allah, dan girman zatin Allah, cabinet ɗin gwamnatin jihar Kano, ku yi tsoron Allah. Mai girma gwamna ba shi da matsala. Mai ganin gaskiya, a duk inda adalci yake a fito a faɗe shi. Duk ƙarfin mutum, duk irin abin da ya tara a duniya, an ka ɗauka ka bashi zai ji daɗi. Saniyo babu irin asarar da bai yi ba akan harkar takarar mai girma gwamna. Amma yau a jihar Kano irin ƙalubalen da na fuskanta ke fuskanta yanzu. Duk gashi nan ana iba mutane ana taimakon su, shi ba a taimake shi ba. Tun mutumin nan baya iya magana ya fito yanzu ya magana. Dan girman Allah, dan girman zatin Allah, cabinet ɗin gwamnatin jihar Kano, ku yi tsoron Allah. Mai girma gwamna ba shi da matsala. Mai girma gwamna, kamar yadda ake ɗauko kowa lungu da saƙo ake taimakonsa, shi ma Saniyo a taimake shi. Domin ya kashe kuɗi a tsarin nan, kuma akwai waɗanda kallon da suke a cikin tsarin nan ba fa iya ci a wannan gwamnatin tamu. A fito a taimaki wannan bawan Allah. A fito a taimaki wannan bawan Allah. Shi ma ya wahala, kuma shi ma ɗan adam ne. Domin in dai mun tura saƙon kuna ji, to in har saƙonmu ya je gurin mai girma gwamna, wannan bawan Allah a taimake shi. Domin 'yan adawa dariya suke masa, suna yi masa ƙorafi. Na fuskanci wannan ƙalubalen. Domin wannan abun da kuke cabinet ɗin gwamnati, kuna so ku dinga korawa mai girma gwamna mutane ne. Mu ba ma fatan haka. A fitan mutum ɗaya a Kwankwasiya asarar mu ne. Kullum nasarar gwamnati ita muke nema. A fito shi ma wannan bawan Allah, mutane da yawa wanda ya fi shan wahala an fito an taimake su, shi ma fito a taimake shi, duk ƙarfinsa zai ji daɗi. Ubangiji Allah ya sa wannan saƙon nawa ya je mai girma gwamnan jihar Kano.
Takarar ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar NNPP kuma jarumi a masana'antar Kannywood Sani Danja ya zauna da wasu daga cikin wakilan ƙungiyar jam'iyyoyin siyasa a jihar Kano domin tattaunawa kuma kama bakin zaren siyasar ƙaramar hukumar Nasarawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. A A jiya ne gamayyar jam'iyyun siyasa na jihar Kano, wato IPAC, suka samu zama na tattaunawa da fahimtar juna da ɗan takarar ƙaramar hukumar Nasarawa a tutar jam'iyyar NNPP, Honorable Alhaji Sani Musa Danja, inda suka tabbatar masa da cewa dukkanin jam'iyyunsu sun amince da tafiyar Sani Danja, kuma shi za su zaɓa a wannan zaɓe mai karatowa. Nasarawa ta Sani Danja ce.